Da kuma kaucewa ƙin bin umarnin Allah. Allah maɗaukin sarki ya janna Ibrahim da abubuwa kamar guda biyar, za mu ji su insha Allah ta'ala. Abu na farko shine Allah ya umarce shi don yin wasu ababai kuma ya hana shi yin wasu ababai. Duk abin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya yi, Annabi Ibrahim ya yi. Duk abin da Allah ya hana Annabi Ibrahim ya bari, Annabi Ibrahim ya bari. Wannan ce jarrabawa ta farko da Allah ya masa. Na daga cikin abu mai wahala shine yi na yi, bari na bari. Yana da matuƙar wahala a ce ka yi, ka yi, a ce ka bari, ka bari, yana da matuƙar wahala. A wannan fagen Annabi Ibrahim ya ci wannan jarrabawar. Abu na biyu shine akwai hukunce-hukuncen shari'a da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura masa, ya ɗaura Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, na kaman aske gashin baki, kaman kurkura baki, kaman shakar ruwa, kaman tsarki da ruwa, yanke farce, yanke gashin hamata, aske gashin gaba. Wannan ababen na hukunce-hukuncen shari'in gaba ɗaya Allah ɗaura Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim kuma ya yi su, shi ma ya ci wannan jarrabawar. Sannan Allah sarki ya jarrabe shi da mutanen da ba sa ƙaunarsa, ba sa son shi, ba sa ƙaunarsa. Kafircinsu ya kai makura wajen kafirci, har aka kai matakin da ma saboda nuna masa ƙiyayya kama shi suka yi, suka nemi su ƙona shi a cikin wuta. Annabi Ibrahim ya jure, ya shanye, ya haƙura. Da haka wannan ma jarrabawa ce a ce yau an wayi gari an kai matakin da har maƙiyanka za su kama ka su nemi saka ka a cikin wuta. Ai kaga masifar ta kai masifa. Sannan abu na huɗu shine Allah maɗaukin sarki ya masa umarni, ɗa da ya fi so, ɗa da yake ƙauna, Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, shine ɗan shi ƙwaya ɗaya rak rak a duniya a lokacin. Allah maɗaukin sarki ya ce yanka shi. Allah ya ce ka yanka shi. Kaga Annabi Ibrahim a mafarki ya gani, amma mafarkin annabawa gaskiya ne. Allah ya ce yanka shi, ya yadda, ya kwantar da ɗan zai yanka. Da ya bi umarnin Allah, Allah ya ce fa fadinahu bi dhabhin azim. Allah ya ce sai muka mai masa gurbin wannan yanka yaron nashi na abin yanka babba, shi rago. Kaga wannan ma jarrabawa ce, waye dan shi ƙwaya ɗaya a duniya ba wanda ya mallaka sai shi, kuma yau za a wayi gari a ce yanka yaron kuma yanka yaron. Ai ba kowa ba ne zai iya juran wannan. Allah ya sa mun gane. Na ma Ibrahim ya ci wannan jarrabawar. Sannan jarrabawa ta biyar shine Allah maɗaukin sarki ya yi masa wasu mabiya wadda suna da an yi Allah haɗa shi da wani ƙasar gumin arni, wadda malamai suka ce a tarihin duniya shine arni na farko da ya fara cewa shi Allah, shine Maruzu. Na Maruz ya shi ma yana daga cikin wadda suka ce su Allah ne, su Allah ne. Yana daga cikin mutanen da suka mulki duniya gaba ɗaya. Da haka Annabi Ibrahim ya sha wahala wajen da'awa da wannan mutumin. Ya za a yi musulunta, ya za a fahimtar da shi addini, an sha ƙalubale matuƙa. Jarrabawa ta biyar ya sha fama.